Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a kodayaushe, ni ne dai naku Haruna Salifu Jihadi. A yau kuma a ranar 8 ga watan 7 shekara ta 2024, mun kai wata babbar ziyara a cikin babban likita ta garin Illela tare da maye-mayen hukumomi, musamman zuwa ga préfet na Illela, wato shugaban da'ira ta Illela, da kuma AD Madam Zakariya Maryama da sauran FDS, wato jami'an tsaro. Wannan ziyara tana da alaƙa ne ganin wata mata da ta aihe ɗan ɗa guda uku, namiji biyu da kuma wato ɗiya guda mace. Wannan mace ta aihu da kanta a cikin ƙoshin lafiya, amma ga sauran rahoto nan da za ku kallo, ga abin da doktor yake ce mana.
To saƙon da gare ni sai dai mu ce alhamdulillah, tunda daga ba da gishiri da aka kawo mana sunan ana tsammanin sai an yi hoshi. To da Allah ya taimaka aka yi duka abin da muka yi, sai muka gano da haihuwar tana iya yiwuwa haka nan. Don ka Allah ya sa aka samu ɗa uku, ga sunan tubarkalla sun rayu kuma alhamdulillah. Yanzu kira guda ne muke musu, sai dai su kula ƙwarai, tunda da an ce yaro ƙarami lalle akwai abubuwa da yawa wanda ka biyo baya, ɓangaren lahiyar kiwon lahiyar su da ɓangaren shaushawa musamman. Da an kai wannan duka su ne rigakafi da komi. Ita kuma wajen uwa, Allah ya bata nono sosai, abinci da sosai yadda ya kamata, kuma nono zai samu insha Allah, sai ta ci da su. Haka nan dai ne nake so. Mun gode ƙwarai, kuma mun gode ƙwarai da kuka yi amfani da likita saboda ta aihu. Alhamdulillah.
Duka ma'aikatan Illela ne suka zo tare da mayor da préfet da duka manyan ma'aikata da sojoji duka gaba ɗaya.
duka
Da muka ji labari muka ce to mu zo a muku barka. Allah ya bar su, Allah ya ɗaya ba su.
Amin, amin.
Wala Allah ba ta lahiyar nono. Kai kuma Allah baka abin da za ka riƙe su. Kuma Allah sa tarbiyyantar da su cikin sunna. Ya Allah shine ake fata.
Wace godiya gare ka zuwa ga authority da suka raka?
Ubangiji Allah, na gode ma Allah da bani wannan zuriya. Kuma na gode ma Allah da kamu ya kai muku gauri hakika na gode. Allah shi muku albarka.
Amin ya rabbil alamin.
Wace godiya za ka yi ma likitocin da suka yi karɓar?
Na gode, Ubangiji Allah ya ja zamanin su, Allah ya ƙara masu hazaka.
Amin summa.
Allah ya ƙara masu hazaka, na gode ƙwarai.
Amin ya rabbil alamin.
Na gode, Allah shi albarka. Ba ga haka kuma na gode da abin da sun ka mini, sun ka kyautata mini, ni kyautata musu, sun ka zaka sun ka iske ni alherin Allah ta bani ni samu an ga an tawaye. Kwari an tura niyyar fashi dai Allah ba da iko an ka gushi ba. Da ni saka sai na aje su. In goya abina in kire su da sunan su amsa.
Wane kira gare ki zuwa ga 'yan uwa waɗanda ba su zuwa likita? Kin ga amfanin likita kenan ko?
Na ga amfanin likita kan. Saboda ni ma dai Allah ya min dace na samu da an kai likita ne saka kuma na samu da aka so a yi Allah bai a haka nan ba, sai ya taimaka min ni ma na samu alhurma na aje su lahiya lau.
To barka.
Barka kuma.
Sarkin su da kuma ganin su, Ubangiji Allah shi haushe su bisa. Allah shi ɗaukake su bisa ga maƙiya da
Ko farko ba ta ko shibika ba ta zuwa, ko shibika ka san shibika. Ko da ma an ka tura ni yana daji tana gida. Ban ma san an tura ba. Allah ya ƙara hazaka. Ubangiji Allah ya zamanin ku. Na gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri.
Ka ji dai dokokin da Ta baka dangance da kada ta tai kusa ta aiki.
Na ji. Na ji, lalle na ɗauka. Na ji, na ɗauka, na yarda.
Biberon a wanke su sosai.
Masha Allah.
Allah shi musu albarka. Allah shi bar zaman da an kai an ka faɗa musu. Muna cikin godiya.
Mun ji daɗi da tun da sun ka kula da mu, kuma Allah ya sa su ci gaba da aikin su. Mun ji daɗi, mun gode ƙwarai ƙwarai.